Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Duniya komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe. Duniya komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe. Duniya komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe. Duniya komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin
Ɗazun da ta je kasuwa ne har wa yau ba ta zo ba.
In ta zo, ki ce ina bukatan ganinta. Kin ji?
To na ji. Umma, ai ban ji kin yi maganan Dauda ba. Kin san rashin zuwan Dauda gidan nan ya fito ga Laila. Domin rashin kunyan nan da ta yi.
A shi sa na ce ba, ki dakata. Abin da ya sa na ce ina bukatan ganinta kenan. Sai shiga don shi na ina bukatan.
To.
Alhaji, na kawo shi da na za ni.
Haba Rabi, kada ki ce min kamar kin manta kamar yau ne ranar bikin ɗan Alhaji Mahmudu ba. Ina cikin labari.
Eh, ina da labarin auren, amma ba zan samu damar zuwa ba. Domin ba na jin daɗin jikina.
Haba, wallahi da kin ƙoƙari kin tafi, wallahi da ya kyau. Domin in ta mutu tashi yanda suke kai kawo a gidan nan, a ce yau ana buki a gidansu ba tare da ke ba.
Alhaji, ban sanar da kai ba ne. Na ce maka tun jiya ban yi bacci ba wallahi. Wayyo Allah. Jikin ya kiya ni sam sam wallahi, yanzu a ƙarfin hali nake yi. Wayyo Allah.
To, Allah ya kawo lafiya.
Amin.
Allah ya sauke.
Amin, amin.
To, ni zan tafi kenan.
To Alhaji, a dawo lafiya.
Allah ya sa. Laila! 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 Ah, kina cikin ina kira baki da abin nan. Ina Laila?
Eh, ta je kasuwa.
To, ina zuwa ga abin nan. Ga wannan kuɗi. Wannan taki ce, eh? Ga wannan kuma idan Laila ta dawo, ya so ki bata. Kin ji?
Baba, ina za ni?
Zan je wurin bikin ɗan Alhaji Mahmudu.
Sai ka dawo.
To, Allah ya sa.
Ni wallahi ni ban gane da baba ba fa. Yanzu a ce ni diyar da ka haifa, ni da diyar riko mu raba kuɗi daidai. To ni wanga kuɗi ba zan bata ba fa. Duk abin da ya fanjama fanjam. Laila, Laila, ke Laila, ba zan saka wuya.
Salamu alaikum.
Saude.
Na'am.
Je ki duba wa ke sallama.
To na ji. Ya sunan ma?
Danjuma.
Danjuma. Bari in kawo maka ruwa.
Hello. Who is on the line, please? Taju, na faɗi maka. Tun ɗazu na expect call ɗinka. Ina wurin zance, ban san kai, sai an jima. Na gode, na gode. Don Allah, shin Laila na ciki? Okay, ina sa a kiranta da ina da magana da ita.
Ke, ina kuma tambayanki, me ya zo kika wa Dauda rashin kunya? Eh?
Laila, ana kiranki.
Ke!
Danjuma na kiranki.
Maza tashi waje.
Bismillah ya Allah. Watan ta rana, a taƙaice dai sai in ce saboda Hajiya aka yi wannan auren. Na san za ki mamaki, amma ba abin mamaki ba ne. Domin ta taimaka min ƙwarai a lokacin da bani da wani abu. Mahaifinta kuma ya nuna min ƙauna, ya haɗa mu aure da ita, ya dora ni akan kamfaninsa. Bayan aurenmu da sati ɗaya Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa. Sai ya sa ba ta da kowa duniya yau sai ni, sai Allah. Shi sa ni ba na buƙatar in ga abin da zai bata wa Hajiya Samira rai. Duk abin da ta buƙaci so nake ki mata ba tare da bata lokaci ba. Domin ba na son ci amanan marigayi Alhaji Suleiman. Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Ke kuma Hajiya Samira, zan ce Allah ya kara miki haƙuri. Allah ya saka miki da alheri. Tunda yanzu Allah ya sa ta tare da mu, tana hannunki ne amana.
Alhaji, amana dai a wurin Allah.
To, ba zan bata lokaci ba. Ina so koma in dan duba 'ya'yan aiki. Kin ji? Ko da akwai magana, wannan magana da ta mata. Kun ji? Sai na dawo ki.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ta rana, na yi matukan farin ciki da zuwanki gidan nan. A taƙaice dai babu wani aikin da za mu yi. Mu tafi in nuna miki ɗakinki.
Laila, ya gida? Kina lafiya? Kalau kalau.
Waye Danjuma?
Umma, ai saurayin nan ne da ya zo wurin Laila jiya. Yau ku ya shigo. Na duba shi sosai, kyakkyawan saurayi.
Kan ce kina son shi. An gama.
Lalle kuwa na samu wasikarki. Kuma tambayan da kika min cikin wannan wasikar zan baki jawabi. A gaskiya da ina tare da wata yarinya, amma ta kasance mai yawan ɗauke-ɗauke, sai na fita sha'aninta. Ai tun ran da kika sinto min wannan takarduna da ya bace, wallahi sai na yaba da hankalinki, sai na san kin samu tarbiyya na kirki. Dan shi ba abin damuwa ba ne, ka ba zan damu ba. Kin ji ko? Dan shi ba ni tare da wata, ni kaɗai ne, sai dai ke, kamar yadda kika faɗin ya kasance ni kaɗai ne, za ki amince da ni.
To, ba za ki shirya da ke da ni za ki ba?
Umma, sarkan wuyana ne ban gani ba ai.
Kin bincika cikin ɗakin ku kuwa?
Na bincika ko ina.
A, ba wannan sarkan da Alhaji ya so muku ba?
Eh.
A, wannan sarkan ba zai bace ba cikin gidan gaba. Yi min kiran Laila.
To.
Kada ki nuna damuwa. Hello.
Malam. Na'am. Ya hankuri kai.
Laila, ajiye wanki.
Ke, sarkan wuyan Saude ya bata, ba ku gani ba. Ba ki gani ba. To, wuce waje mu bincika kayan kowa. Ke, tashi mu. Ku shigo, ku shigo, ku shigo. A ta yaran mata biyu kuna cikin daki, kayan ku ne ta bacewa. Ku nema ke. Kin duba can, Saude? Kin duba can?
La ilaha illallah.
Kin gani? Laila. Kayan waye a keke nan? Eh? Kayan waye zan ya munafuka, sauko nan ga. Ya ke ba. Eh? Lafiya? Eh? Yaya?
Abba Laila, to shi ne yau zai kamar kanwa ta cikin gidan ga. Ai, ta kuma ne da mai haka.
Ke.
To, Malam Dangin, sai an jima.
Don Allah, wai tambaya nake yi. Ina jin wani ihu a cikin gidan nan. Don Allah, wa ke kuka?
Wa ka sani in ba Laila ba?
Laila, shin lafiya ko?
Wata sarkan wuya ne Alhaji ya sayo ma ni da ita. Shine ta kuma kina wata kara.
Tabdijam. Kenan na yi gudun gara kenan na fada wa zago.
Kai, Malam, wani irin magana kake faɗi haka?
Gaskiya, da na taba zama da wata yarinya mai irin hali haka na sace-sace. Yau na fita sha'aninta. Yau kuwa ga kanwarki Laila da irin wannan hali.
Laila ba kanwata ba ne. Diyar riko ne a wurin Haji. Ba mu san ma iyayenta ba ma. Ko ina ta fito, mu ba mu sani ba ma.
Kenan ba ta da wani wutsili. Kai, na gode wa Allah. Don Allah, wai ya sunanki ne?
Sunana Saude.
Saude. Malama Saude, ina ganin ba zan iya ɓoye miki wato abin da ke cikin zuciyata
ba. A'a, ba damuwa. Na gane abin da kake nufi.
Kin ci kanki, kin ci kanki, kin ci kanki. Mayya, yaya, yaya, ki ba ta san yayanki. Ki ta su. Zan kulle ki nan gani, ba saboda saurayin kike daga sai ke sata, za ki shi kwalliya ki gani e ganki ba, banza kaman ki. To nan za ki saura kulle ki zai cikin daki. Mara asali kaman ki.
To babu laifi, ai za mu iya tafiya tare ko?
To, shi.
To, shi an gama.
Bisa Allah na ce, ka bani arziki, ka bani arziki, ba wanda zai raina ni. Saboda ban da arziki, kowa na duba na banza.
Allazi wahidun jama'a, Allah da girma yake. Kama wa zan yi bara yau irin abin da samu, ai shan gode ma Allah in karasa gida da murna.
Wa nake gani kamar Dan Daudu?
Sake faɗa abin da ka sake faɗi.
Na ce wa nake gani kamar Dan Daudu?
A'a, lalle ka kosa. Dama ina neman ka.
Kana nema na? La ilaha illallah. Kai, kai, To shi kenan.
kai, yau za ka san almajiri ba.
Ba wanda zai raba mu fa.
Yau za ka san almajiri ba ɗan daudu ba ne.
Wallahi ba son na buga ka. Eh? A ce min na kashe almajirin Allah. To yau kana ban tausayi.
Kai, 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 kai.
Allah ya ji kan lahiranka. Na ce Allah ya ji kan lahiranka.
Billahi lazi duka ke gabanka. Za ka sha ɗan kare.
Ka shirya.
Gidanku ba a taɓa ma irin wannan shege.
Kai ka bar daɗin baki.
Gwara ma ɗan duru.
Na ce ka bar daɗin baki ka zo a yi faɗa.
Bismillah, ka zo nan.
Wallahi zai baka mamaki.
Bismillah, la uqsimu bi hadha balad.
Magani kake yi. Magani kake yi.
Tsafi nake yi, ka zo.
Yau, Allah sarki. Keji, ni da kai zai baka mamaki. To ka zo ba. In za ka iya. Ta kulli siya kake yi ko ta kwanti?
Ni?
Ke?
Ta kulli arziki.
Ta kulli arziki? To ka masa can, don ba so fuda maka kai.
Wa?
Ka masa can na ce maka.
Kai.
Ba so fuda maka kai.
To billahi.
Za ka iya ni? Ka zo nan. Zai baka mamaki. Allah, ko da malaki ka.
Waye ɗan daudu?
Na ce baka tashi.
Waye ɗan daudu?
Wannan faɗan mata ne ba.
Waye ɗan daudun?
Ka tashi
ka kawo min baki ne, ka kawo min baki, ka kawo min baki. Kana kasa Ka ce kai ɗan daudu.
kuma. Ni ne ɗan daudu.
Kai ɗan iska ne.
To na ce ka tashi.
Kai cikin shi.
Wannan faɗan mata ne.
Na ce zan duke ka.
La ilaha illallah.
Na ce waye ɗan iska? Na ce waye ɗan daudu a yanzu nan?
Ni ne ɗan daudu.
Ka yadda kai ne ɗan daudu?
Eh, na yadda.
Ce kai ma cikin iskan ma ba kowa kake ba.
Cikin iskan ma ba kowa nake ba.
Cikin shegun ma kai ba kowa kake ba.
Cikin shegun ma ni ba kowa ba ne.
Cikin almajiran.
Na'am.
Almajiran ne ubanninka.
Cikin almajiran su ne ubanni na. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Dalilin da yasa na ce a kirawo ki shine saboda maganar yariyar nan ta rana da kika auren min da ita, ko za mu samu haihuwa. To gashi yanzu muna shekara 3 kenan da ita, ba alamun haihuwa. Shi ne ce kawai a kashe auren, in ya so a koma da ita kauyenta.
Sharif, hakuri za ka yi tun da abin ya kasance haka. Dama an ce da mugun rawa gwamma kin tashi. She ka ƙaro wata matar mu gani, iya so ta kauye, na san yadda zan yi koma da ita.
Shekara 3 ne gaskiya ta Allah yayi yawa. Dama ke kan kin san auren ba na son auren. Kawai dai a kashe aure a koma da ita kauye.
Shekara 3 yayi yawa, kai ita ta zo ta yi shekara 3, ita bakar dagan ba shekara 5 ta yi ba. Ga 3, ga 5, ba 8 ba. Dole ne ka yi auren. Ita wanda nake son auren maka ta taba aure, ta haihu sannan ta rabu da mijinta. Yasa auren she an yi shi.
Ma, maganar da kike yi bai kamata ba. Kila lokacinta ne bai kai ba. Kuma Allah bai ce in ka haihu ka yi ma wanda bai da shi gori ba. Na san da ikon Allah ita Samira ita ma za ta haihu.
Haba, yaushe kuma? Shekara 8 me za a yi? Abinda ba a yi shi bayan shekara 8 ba me za a yi? Ni dai tun da na ce auren she an yi shi kuma za a kawo matan a nan gidan.
Bismillah Allah. Hajiya. Watan yanzu nan na gama magana da mahaifiyata. Shin na mata zancen ita ta rana, gaskiya ta jima gidan nan kuma ni ban ga alama ba za ta haihu. Watan ina nufin cewa koma da ita kauye.
Wato ita mahaifiyata ta yi fushi kuma tana gwada cewa da in kara wata matan. To ke me kika ga wannan zance?
Alhaji, tunda mahaifiyanka ce, ko me ta bukaci kai mata sai kai mata, domin ni ma in samu kwanciyar hankali a gidan nan.
Hajiya, ba faɗa da zaki ba, amma fitinan da ke ciki, kar in zo in auri wata ta bata tsakaninmu.
Alhaji, kowace mace za ta zo aure gidan nan, ni zan zauna da ita zama ta lafiya. Shi yasa nake son ka yi auren.
Wato sai in ce in ba dan danƙon soyayyen da ke tsakaninmu ba, da ban ga wanda zai min zancen aure in kula shi ba. Tunda kin yarda, kawai zan sa wa mahaifiyata ido. Kin ji?
To.
To yanzu ni ma ina son shirya in je wurin aikin nan.
To, Alhaji, sai ka dawo.
To.
Alhaji, ban ji ka batun zuwa hospital ba. Ka manta likita ya ce mu zo yau.
Haka ne, haka ne. Na sha'afa. Okay, shi dai bari in shiga daki sai in doki makulli sai mu je tare.
To, shi ka fito.
Hajiya Samira.
Na'am.
Gaskiya ta Allah, ina girmama ki. Amma ban ji daɗin maganar nan da kika gaya wa Alhaji ba.
Hajiya ta rana, me na gaya wa Alhaji da ya bata miki rai?
Ko da yake, ke ce uwar gida, ke ce gaba da ni ta hanyar aure, amma a shekaru kin san na girme miki.
Har yanzu maganar ki bata kwanta mini ba.
Eh, magana ne kan magana. Ki dakanta kawai zan gaya miki. Da Alhaji Sharif ya shawarce ki kan zancen auren, ai da sai ki zo mu shawarta. Haka kawai sai ki ce ba komai. To bari in gaya miki. Hajiya Samira, in kin ba ki kishi, ni ta rana ina kishi kishiya.
Hajiya ta rana, Allah huci zuciyanki. Ba zai taba koma faruwa ba.
Shin wai lafiya, me ke faruwa ne?
Oh, Alhaji, ba komi, fira dai muke yi na mata.
To, jina ta rana.
Na'am, Alhaji.
Da ni da Hajiya za mu tafi anguwa. So nake ki duba gidan nan da kyau. Kin ji?
To.
To.
Alhaji, sai kun dawo.
Wanki na sa ki yi. Ban sa ki ci abinci ba. Ina son ka je in shiga in fito, kin gama wanki. Ko kumfan sabulu ban son gan shi a kasan nan. Kin ji? Maza ki tashi ki wanki. Kina zaune ne?
Amma ba, wato yau surukata ta shigo gidan nan ko ta tambaya ina nan.
Dama an ce da mugun rawa gwammakin tashi.
Hajji cewa ba muguwar rawa gwamma kin tashi. Ai to ni ta rana na tashi kafin a yi muguwar rawa. Za su yi wasa da ni.
She ka ƙaro wata matar mu gani, iya so ta kauye, na san yadda zan yi koma da ita.
Suna ɗauka ta yar kauye. Lalle yaro bai san wuta ba sai ya taka. Sai na sanar da su cewa kukan kurciya jawabi ne, amma ga mai hankali, kuma abokin kyanwa dole ne ya ci ɗanyen nama. Sai na gama da su, sa'annan hankalina ya kwanta.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.